Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Asabar 13 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 6 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiya. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya zargi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC da yunƙurin tarwatsa jam'iyyun adawa a ƙasar. Tambuwal ya yi wannan zargi ne a yayin wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels ranar Juma'a. Ya ce da gangan shugaba Tinubu da APC ke yin shiri domin wargaza jam'iyyun adawa na ƙasar. Ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas a Najeriya na shirin fara yajin aiki daga ranar Litinin mai zuwa. Hakan ya biyo bayan matakin da matatar mai ta Dangote ta ɗauka na fara dakon iskar gas tare da rabawa a sassan ƙasar. Ƙungiyar ta NUPEC na ganin hakan tamkar tauye haƙƙin ma'aikatan ne. Majalisar Dokokin Jihar Filato ta haramtawa makarantu tilastawa iyayen ɗalibai siyan sabbin littattafan karatu a kowace shekara. Wannan mataki ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa mai wakiltar Shaddam ya gabatar. Majalisar ta kuma bayar da dama ga iyaye da su sayi dukkanin littattafan da suke so, ko da tsaffi ne, a ko'ina, ba lallai sai a makarantun da 'ya'yansu suke karatu ba. Helkwatar tsaro a Najeriya ta gargaɗi tsaffin jami'an soja da yunƙurin yin haramtacciyar zanga-zanga. Tsaffin jami'an sun mamaye ƙofar shiga helkwatar kuɗi ta ƙasa a Abuja, inda suke kira da a biya su haƙƙoƙinsu kan tsarin mafi ƙarancin albashi. 'Yan sanda a jihar Nasarawa sun ceto wasu yara mata guda uku da aka yi yunƙurin garkuwa da su. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Hamnan Sal ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya sanya wa hannu jiya Juma'a. Ya ce an kama matashiyar mai shekaru 22 da ta yi yunƙurin safarar yaran mata su uku a wato bayan da jami'an sa kai na bijilanti suka gano ta a babbar kasuwar Orange da ke Mararraba a ƙaramar hukumar Karu ta jihar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. Birnin kwa da kwa, sunana Bakar Murtala Ibrahim, nake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.